Tana da kunci ga wanda ya rayu cikinta, wanda ya santa ya rayu ciki, shi zai ba da labarin cikinta, kuma shi ne ya san ya ke karɓar ƙaddarata. Wayo duniya, wayo duniya. Wani lokacin akan rasa ganewa da rai da mutuwa wanne ya fi so. Wani lokacin akan yi godiya ga rayuwar kunci ta zama sama da rayuwar jin daɗi. Wani lokacin za ka ga matacce, ka yi fatan dama kai ne shi. Wani lokacin bala'i ke sa ka kira wanda bai san kana yi ba. Shi ma da zai samu damar kiranka, da shi ma sai yayi. Masifar duniya ita ce abin da ya same ka, wanda ba ka da yanda za ka yi da shi.
Ki maka don haka ki dinga kallo na ki gane da wace ce kike magana.
Dille yarinya kin ci kai. Uban naki ne ya baki damar ki fito nan gurin ki dinga faɗa min irin waɗannan maganganun?
Raga miki nake a cikin gidan nan. Ina raga miki ne ma. Kul kada ki kuskura ki sake ambata ubana.
Amrish, ni kika mara?
Amma kuma gargaɗi na ƙarshe da zan baki, na fi ƙarfin ki wallahi tallahi. Zan miki ɗan banzan duka a cikin gidan nan, babu wanda ya isa ya karɓe ki. Kuma gargaɗi na ƙarshe, ki fita daga harkar yaya na Faisal. Ki fita daga harkar shi, in ba haka ba na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Na faɗa miki kenan. Banza da ki.
Ni yarinyar nan za ta zo ta dinga ciwa mutunci haka? Na rantse da girman Qur'ani sai na rama akan ubanki. Wallahi tallahi ubanki sai ya gani zan yi masa.
Can gurin ya mai isa ba a yi masa ruwa ba?
Ai jiya ne ruwan da aka ɗauke wuta kuma ba ruwa, shine na ce to in an jima idan aka kawo wuta sai a masa.
To a tabbatar an yi yau.
Insha Allah.
Je ka kawai.
Kaga malam Juma da
Sweetheart, me ya fito da ke waje?
Gara da Allah ya sa na same ka nan gurin. Na fito ne zan fita. Ina so na faɗa maka cewa ‘yarka ta fara samun ido a cikin gidan nan, kuma tana cin zarafi. To idan ma kai ka turo ta, idan ma kai ka turo ta, ina son ka san cewa daga kai har ita za ku yi nadamar yin abin da kuke yi.
Haba Mima, yanzu za ki iya tunanin cewar ni Alhaji Abbas akwai jini na da zai iya ci miki mutunci? Ba a haife shi ba, ba kuma zan bari ba. Ban san da wannan maganar ba. Ki haƙuri amma, Allah huci zuciyarki.
Ya rage naka. Bayan nan, na ji ƙishin ƙishin ɗin cewa kana so sai ka hana ɗanka ya aure ni ko?
Ni! Oh. Haba.
Na ce me ya haɗa ki da Mima? Har kike kiranta da agula. Ban hana ki kiran wannan sunan a cikin gidan nan ba?
Daddy, ka yi haƙuri.
Ci mata mutunci zaki?
A'a.
To bari in gaya miki. Idan na sake jin kin ƙara yin wani abin da zai ƙara ɓata mata rai, ba ma kiran wannan sunan ba, wallahi ni da ke ne. Ni da ke ne. Kina ji na?
Ji Daddy.
Mima! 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 Na zo na samu Aisha ne mata faɗa akan abin da ta zo ta miki. Ki haƙuri, kuma yanzu za ta durƙusa a gabanki ta nemi gafararki. Ina roƙonki don Allah, in ta roƙe ki gafara ki yafe mata.
Daddy.
Ki yi haƙuri, kin san yarinya ce. Durƙusa ki bata haƙuri.
Tsuguna in ba shi haƙuri.
Na ce ki durƙusa ki bata haƙuri. Ba za ki bata ba?
Ba za ta ban haƙuri ba. Kai ma ba ta ganin mutuncin ka balle ni.
Ya haƙuri.
Cewa za ki yaya dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri laifin da na yi miki. Faɗi.
Yaya, dan Allah ki haƙuri.
Zan yi haƙuri saboda amma ina so ta sani duk ranar da ta ƙare min rashin kunya a cikin gidan nan, wallahi tallahi sai ta ga matakin da zan ɗauka.
Abin da nake so da ke shi ne, kin ga dai wannan yarinya ce irin matsitsiyar. Ina so ki dinga bi da ita a matsayin ki na babba. Daga yanzu ta daina kiran ki da duk wani suna in ba yayi ba a cikin gidan nan. Kuma duk wani abu da idan ke ga ta bi hanya wanda ba daidai ba, da Allah ki nusashe ta. Ƙwaƙwalwar ta su ce kuma kin san ba ma girman nan da Allah ki haƙuri ba za ta sake ba. Idan kika sake, ni da ke ne a cikin gidan nan. Kuma na gaya miki yaya za ki dinga kiranta. Ko ba ki ji ba ne?
To na
Wannan.
Yeah. Yeah. Agola ce amma ta wuce 'yan gida, wai menene?
Wannan abin da ya faru, ki ɗauka cewa kaɗan ne daga cikin irin tashin hankalin da za ki fuskanta a cikin gidan nan. Kuma wallahi, idan har baki fita daga gonata ba, sai na nuna miki cewa ni cikakkiyar 'yar iska ce. Kuma sai na farraƙa ku da ke da uban naki. Kuma zan nuna miki cewa agola ta fi ki matsayi, ta fi ki mutunci, ta fi ki komai a cikin gidan nan. Idan kuma kina wasa, mu zuba mu gani. Da agola kike magana.
Agola ce amma ta wuce 'yan gida, wai menene sirrin nan a cikin gida? In ko dai akwai batu ne gun mai gida. Iye Allah gyaro gida. Allah kautar na ɓace rana in ya zo, kar ya shigo.
Wayo duniya. Wani lokacin akan rasa ganewa da rai da mutuwa wanne ya fi so. Wani lokacin akan yi godiya ga rayuwar kunci ta zama sama da rayuwar jin daɗi. Wani lokacin za ka ga matacce